Cikin huɗuba, tsakiya da huɗuba, sai aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, ya tsaya cak. Da Annabi ya yi shiru can an jima, kowa kun san idan kana magana sai ka ja kai shiru, to kana calling attention na mutane ne, kowa hankalinsa zai yiwu kanka, to me ya faru kuma ka tsaya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru, sai ya nuna wata ƙofa a cikin masallacinsa. Manzon Allah ya ce, kun ga ta wannan ƙofa? Manzon Allah ya ce wannan ƙofa wani mutum wanda ya fi dukkan mutanen ƙasar Yaman alkhairi, manzon Allah ya ce zai shigo ta wannan ƙofa. Ya ce kuma mutum ne da Allah ya ba shi kyau, an gutsura masa wani kyau daga cikin kyawun mala'iku. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, ai kowa sai hankalinsa ya bar ko ina ya taru kan wannan ƙofa. To mutum mai kyau irin kusan an gutsura masa wani kyau daga kyan mala'ika, ai za ka so ka gan shi. Kuma mutumin da duk ƙasar Yaman ba wanda ya kai shi alkhairi, ai kai ka san kwaɗan aljanna. Sai kowa hankalinsa ya dawo ta nan. A'a, Jariru ya ce da ya kusanto garin Madina, ya ce sai ya dakatar da abin hawansa su da sauran jama'a. Ya ce ya yi wanka, kayansa da ƙura ta hanya ta duhunta su ta ɓata su, ya ce ya kwaɓe su, ya nemi kaya mai kyau, ya ce ya saka. Ya ce da ya nemi kaya mai kyau ya saka, sai ya hau abin hawansa, sai ce wa jama'a to a shigo. Suna shigowa garin Madina, ƙofar da manzon Allah ya nuna, sai ga Jariru ya shigo ta wannan ƙofa. To ai dama Alfazazi ya ce alimun bisirril gaibi qabla kiyani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama masanin gaibu ne tun kafin abin ya kasance, manzon Allah yake faɗa. To wannan shi yasa za mu ji a Alfazazi yana cewa a nazran fil kalki ta'allam bi annahu ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u. Yace ƙara kallo ɗan uwa cikin halittar Allah ka duba irin a mai suna Ahmadun nan, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala bai halitta ba, ya ce kuma Allah fa ba zai halitta. Allah ya yi ya ƙare akan Annabi Muhammadu ɗan Amina, ba za a ƙara. Don haka idda ya faɗa Jariru bai kuskure ba. Sai ga Jariru bin Abdullahi al-Bajali ya shigo. Dama kuma shi ma a can cikin mutanensa jagora ne. Don haka ya san shi kansa babba ne, bai kamata ya shigo wa mutane da datti ba. Sai ya gyara jikinsa sai ya shigo. Yana shigowa, da ya shigo ta ƙofa sai ya ga abin mamaki, duk masallacin manzon Allah jama'a su hankalinsu ya yi kansu. To kun san ko nan ne yanzu idan ka zo guri sai ka ga kowa hankalinsa ya dawo kanka, jikinka yana yin sanyi, sai to tsoro zai kama ka. Ai ido, Hausa sun ce wai ido guba ne ko? To da an kalle kan zaka ji jikinka yayi wani iri. Da ya ga duk masallacin Annabi an dawo kallonsa, ya ce sai in nemi cikin ƙofa a ta inda ya shigo, ya ce sai in rakuɓe in zauna a nan. Ya ce da in nemi guri in rakuɓe in zanna a nan, ya ce sai in taɓa wanda na.